السماء بأحمد، وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، يا masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, ina muku marhabin da lale a wannan katafaren masjid na Rasulul Azam a wannan wata mai albarka, watan haihuwar manzon tsira, a wannan dare na maulidin Rasulul Azam, daren 17 ga watan Rabi Awwal, shekara ta 1441, wanda yau muna 16 ne ga wannan wata mai albarka kenan. Gobe ne a lissafin gidan manzon Allah yake kamawa ranar haihuwar ma'aiki, wanda ya daidai da 14 ga watan tara, watan Nuwamba, watan 11 na shekara ta 2019. Kira da zan yi akan saƙon maulid, saƙon wahda ga dukkan musulmi, wanda mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan sunna mai kyau da muka ga matar mai girma shugaban ƙasa, Hajiya Dr. Aisha Muhammad Buhari, ta sunanta a wannan shekara ɗin. A farkon shiga makon haɗin kai sai zamana ta gayyato musulmi, wanda mun ga hoton da aka haska, mun ga 'yan ɗariƙa da 'yan izala, wato na ce 'yan salafiya, tunda yanzu izala ta ƙunshi duka ne, ya zama kamar sunan gamamme na wahabiyawa a Najeriya da ƙungiyoyinsu daban-daban. 'Yan ɗariƙu kuma, an ce 'yan ɗariƙa ya ƙunshi kowane ɓangare na ɗariƙa. Mun gansu a ranar Litinin da ta gabata, wanda ya daidai da 11 ga watan ainihin 11, shekara ta 2019, wanda ya daidai da 13 ga watan Rabi'ul Awwal, a hutun da gwamnatin Najeriya ta bayar na maulidi. Wannan ɗin abu ne mai kyau da Allah subhanahu wataala ya sa albarkacin gwamnatin tarayya da Aso Rock, yau ga manyan shehunan izala sun shigo cikin sahun maulidi tare da yi wa ƙasa addu'a kamar yadda aka kirayi taron. Sai dai abin da ya rage wa abin armashi, ba 'yan izala da 'yan ɗariƙa kaɗai ba ne musulmi a Najeriya. Lokaci ya wuce da za a dinga ware wasu al'umma a cikin Najeriya ana nuna musu ƙabilanci. Abinda muka daɗe muna gaya wa 'yan uwanmu 'yan Shi'a kenan, cewa ana zaluntar mu a Najeriya. Wayanda ma ba su yi imani da maulidi ba, da aka tashi yin maulidin su aka gayyato. Ba zai yi a ƙi gayyata 'yan ɗariƙa ba, amma dai wanda suka fi ƙarfi, suka fi fada, su ne dai 'yan izala. Wannan haƙƙin da muke ƙoƙarin cewa sai mun karya wannan mai da 'yan Shi'a, idan 'yan Shi'a da tsiraru da Najeriya, yanzu miliyoyi ne. Sannan idan an fahimci shi'anci da a fito na fito da mahukunta, yanzu ba haka ba ne. Akwai 'yan Shi'an da suka tabbatar da cewa su 'yan ƙasa na gari ne, sun yarda da tsarin Najeriya, sun yarda da shugabancin al'umma, kuma suna na ƙungiyoyi daban-daban, wanda na sha faɗa sun fi ƙungiyoyi 10 a Najeriya. Amma irin wannan nuna bambancin a gwamnatin da muka yi wa kamfe, gwamnatin da muka zaɓa, ina ganin ba zai ci gaba da haifar da ɗa mai ido ba. Wannan ɗin ne nake kiran 'yan uwanmu mabiya Ahlul da sauran 'yan ɗariƙu da muka saba raya wa'annan ranaku na manzon Allah. Kuma alhamdulillah da yanzu da muka sami 'yan uwanmu 'yan salafiya, 'yan izala, duk da sun zo a makare, su ma sun shigo. To mu yi amfani da wannan wata mai albarka, albarkacin manzon tsira, mu jaddada haɗin kai a tsakaninmu. Wata ne na haɗin kai.
Abubuwan da suka haɗa mu sun wanda suka raba mu yawa. Dama can haɗin kai, an ce ai haɗin kai, ba ana nufin ɗan ɗariƙa ya zama ɗan izala ba ko ɗan izala ya zama ɗan shi'a ba. Kana izalar ka, ɗan ɗariƙa yana ɗariƙarsa, ɗan shi'a na shi'ancinsa. Amma mu kiyaye mutuncin juna wajen bayanin abin da muka yi imani da shi, mu kiyaye tuhumomi wa junanmu. Kada mu yi wa junanmu ƙazafi, kada mu fassara aƙidun junanmu, mu bari duk wani mai aƙida ya zama shi ke da haƙƙin bayanin aƙidarsa, shi zai bayanin abin da ya imani da shi. Kai kakka ƙaga mai, kakka tuhume shi. A bar ɗan shi a waya da menene ya imani da shi, kuma a ba shi dama ya fito fili ya kare kansa wajen bayanin aƙidar tasa. Kada a haramta masa wannan ɗin, kamar yadda a bar ɗan izala shi ma ya bayyana aƙidarsa da kansa, haka nan ɗan ɗariƙa. Wannan ɗin shi ne zai ƙara wa ƙasarmu ɗaukaka da haɗin kai. Idan muka zo kuma cikin gidanmu mu 'yan mabiya albaiti, har kullum abin da muke kira dangane da haɗin kai ba indimaji ba, ba cewa muke yi ƙungiya ta zama ɗaya ba. Ko a satin nan karatun Malamin Musa Kamal Haidari ya ƙara jaddada muhimmancin saɓani ma, da cewa saɓani da al'umma suke da shi, da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi niyyar ya halicci al'ummar da ba ta da saɓani irin mala'iku da ya halitta. Ya ce ma ɗaya daga cikin sirrin bunƙasar ɗan adam kenan samun saɓani a tunani. Cewa ba kwa ganin wasu al'umman ba sa takamuli? Za ka ga al'ummu in aka sanya jinsin dabbobi tun a tsawon shekaru da suke rayuwarsu haka suke, saboda kwakwalwarsu ɗaya, tunaninsu ɗaya, baya sauyawa. Mala'iku ma ba su da saɓani a tsakaninsu. Ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum. Kowane ɗaya daga cikin su maqamansa tun da aka halicce shi yake kai, ba zai ƙara ci gaba ba, zai ƙasa ba. Amma shi ɗan adam yana bunƙasa a ƙwaƙwalwa, tunanin wani ya fi na wani, ilimin wani ya fi na wani. Don haka a fitra ta ɗan adam ne a samu saɓani. To lokacin da ka samu saɓani a tsakanin mutane, yi ƙoƙari ka haɗu da wanda ƙwaƙwalwarku ta zama ɗaya, fahimtar ku ta zama ɗaya, sai ku taimakekeniya wajen isar da tunaninku a tare. Wannan shi ne muke kira. Kada ɗayan ku yaƙi wani. Misali, mu masu sarrafa muna alfahari mu ga baƙi sun zo, muna alfahari kuma mu ga wasu sun tafi. Ba ma takaici lokacin da muka ga wasu sun saba mana sun tafi. Musuluncin nan ba an samu wasu sun bar shi ko ba a samu ba? Wannan yana nufin nakasi na cikin musulunci? Ahlul Baiti sau nawa nawa aka samu wasu suka yi ridda daga tafiyarsu suka ba su? Wannan yana nufin nakasi daga tafiyar sa Ahlul Baiti? Ba haka ba ne. So mu'assasan mu ba addini ba ce, mu'assasa ce da aka kafa ta a ƙungiya domin hidimtawa addini, kuma wani tunani ne ya kafa ta. Don haka muna kira ga sauran ƙungiyoyi na 'yan shi'a su fahimce mu, waɗanda suke yarda da tunaninmu mu haɗu tare da su, mu yi ta'awuni alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ithmi wal udwan. Haka shari'a take ce. Kada mu dinga cin dunduniyar juna. Ba mu taɓa da'awar isma ba, amma abin da muka yi imani da shi shine wallahi duk abin da muke ƙoƙarin bayyanarwa a mimbarori ba irin tuhuma. 'Yan kwanakin nan akwai wani gida na social media da ake ce mishi na Makomar Shi'a da wasu 'yan uwa suka buɗe, sun sanya topic ɗina musamman ne a faifai, an tattauna a kaina sosai akan cewa a cikinmu na fi kowa zagi, na fi kowa suka. To abin da na yi imani da shi shine duk abin da nake faɗi abin da na yi imani ne, kuma ba na da na sani akan duk wani saƙo da na faɗa a mimbarin da nake faɗi. Abin da kawai nake buƙata shine ka nuna min inda na kuskure, ka kuma fito da kuskuren da yake ni ba masu ba ne, zan gyara. Lalle ni ba masu ba ne, kuma ina sha'awar bayanan da ake cewa ina yi, don Allah da annabi tun da yana hannun mutane, wannan bayanan a fito da shi a ƙara sakinsa, saboda ni ma in saurara in ji inda kuskuren yake sai in gyara. Amma ba na da na sani akan duk wani sako da na faɗa, kuma saƙon.
Kuskure da na gani yana ƙoƙarin tinkara ko dai tafiyar mu ta masu Rasul Azam ko shi an ci a matsayin shi na gaba ɗaya. Kuma a lokacin da nake magana ba sunayen wani da wani nake kira nake faɗa ba, wanda ya tsargu da shi nake, ba a faɗi sunanka ba, an faɗi sifa, aka faɗi dalilai da ke nuna wannan sifa tana da illa, tana da aibi, sai ka tsargu. To ni na ce ka tsargu? Dan mai ka tsargu in ka san ba haka halin ka yake ba? Akwai wasu su ana cewa wai mun tafi wasu da suna son su kashe mu. Ba a nan masallacin nan ba muka yi tafiya, muna tafiya sai gashi ya bayyana cewa abin nan noti ɗaya ne ya saura a ƙofar makaranta. Ina tare da iyali, liman ba kai ba ne muka kira lokacin da Allah ya taimake mu, Malam Mamar ba tare muke da ku ba. Haka kawai notunan suka fita, ya bayyana an kwankwance notunan. To idan muka ce akwai barazanan wasu suna son kashe mu, sai wasu suka ba wa kansu cewa su ne, to dan me ka tsaro? Eh, akwai ruwan ba ne ko wajen suna son marayu, akwai mutane da yawa. Dan me dan Shi'a zai zargi kanshi cewa shi ake ne? Dan me? Malam Sani ma an mai shigar haka, yana hanyar Kaduna sai ga taya ta kwance. Muka zo muka bayyana cewa muna fuskantar, sai wani ya kirkiri magana yana cewa muna tuhumar suwa da suwa ne. A ina muka faɗi sunansu? A kawo mana ƙasar da muka faɗa. Waƙiya ce ta faru muka fito, kuma alhamdulillah tun da muka faɗa haka sai tsit kake ji, ba ƙara yin wannan ba, ba ƙara kwance mana noti ba, duk da cewa mun sa ido yanzu wannan ɗan an faɗakar da mu. Abin da muke ƙoƙarin yi jama'a, muna ƙoƙarin yin abin da takalifin mu. Tafiyar nan ba mu ce mu ne mu masu mai ba ne, tafiyar mu ita ce daidai, amma abin da muka yi imani a kai, muka yi wa Allah alkawari a kansa za mu yi a duk abin da muke gani. Kuma ya zuwa yanzu nasarorin da muka gani sun fi kuskuren da yake faruwa. Ba mu ce ba ma kuskure ba, amma idan ka lissafa kusakuran da ke bayyana a bayan ƙasa da irin nasarar da ke bayyana sakamakon irin tafiyar nan, fi sabilillah, wanne ya fi yawa? Nasarori ne. Ko mun hasadan mai hasada ko hasidin iza hasada zai fahimci cewa wannan mimbarin da ake cewa wai kamar mimbarin yan karta ya kare abubuwa da yawa na aƙidin nan, ya yi hidima. To sai ka kawo idan irinka ko waninka yana da matsala ne, to wannan matsala kuma ta ɗaiɗaiku ba ne. Mu muna kallon mushkila ne, kuma abin da muka hasaso cewa a nan Kano an kulla shi ana son aiwa masasa Rasulul Azam sharri, to ai irin shi ne aka tafi aka yi shi a Gombe, ko ba shi ba ne? Nan din sai da ta bayyana an gama raba guri, Hausa ga waɗanda za su mallake ta. Nan masallacin naku su malam su Dokta wane ne in ya dawo shi ake wa tanaji. Abubuwan da binciken mu ya tabbatar, sai mu kyala waɗannan masu cin duniya su rusa abubuwan da an assasa shi ne domin wanzuwa. Ba kamfani muka buɗe na neman duniya ba. Yanzu na ji labarin suna tattaunawa kuma akan Izala, yanzu sun buɗe za su kafa hasashen ginin wata katafariyar jami'a, kuma ya zama shi ma issue da za a tattauna. Ana takaici yan Shi'a shekara 20 ba abin da aka gina. Wa ya ce ba abin da aka gina? Saboda kai idan ka ya rufe ne don kiyayya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu'mini ya kamata ya zama adali. In ka yi imani da aqida da tafiya, sai yau ka samu saɓani a itijahi, kai kana ganin ga yadda ake yi, wasu ne kuma suka kafa wannan tafiyar su, su suka kafa kayan su, kai baka yi imani da tsarin su ba, to sai ka je ka haɗu da wanda kai imani da tsari, sai ka kafa taka, sai ku haɗu ku da waɗancan ƙungiyoyi, sai a taimakekeniya wajen gina aƙida. Ba mu taɓa sha'awar cewa wai duk kowane ɗan Shi'a sai ya zo ya zama ɗan ƙungiyar Rasul Azam. Yaushe muka taɓa faɗin haka ne? Amma abin da muke cewa Kada wani ya zo ya yi mana zagon ƙasa. Yan Gomben da muke magana a lokacin muna da haƙƙin mu faɗa, kuma ni nan na fi kowa haƙƙi. Sun ce wai na zazzage su, ina fata za a ɗauko min kaset. Ai karatun kwanan nan ne aka yi shi a tafsiri ko? Ɗaya daga cikin sa ya ce a tafsirai na faɗi maganganu har na yi shakkun haihuwar wasu. A nuna min mutum ɗaya da na nuna shi na ce ina shakkan haihuwarka. A kawo karatuttukan a maimaita su a sa. Maganganu ne a wallahi mafi yawan lokaci ina cikin karatu ne sai ba su iya hau kan abu kawai, ban san lokacin ba da nake faɗa. Ya zuwa yanzu ina fata duk wayannan da suke jaddada cewa suna faɗi a iska kawai, tun da karatuttukan su da kansu ce yana hannun mutane, to a fito da wayannan karatuttukan da muka dinga yi tun daga lokacin da ta bayyana ana mana zagon ƙasa a nan Kano. A cikin ɗalibanmu sun yi ƙoƙarin wance kalar da tafiyanmu su ɗaura wasu, Allah ta'ala ya tona mana muka gane su, suka dinga nuna cewa in ba su ba abin da za a iya, kuma ya zama na yanzu ba su, kuma nasarorin da suka bayyana bayan ba su ya ninninka wanda ya bayyana lokacin da su. To a zo a ɗauko mana jawaban da na dinga yi a irin wayannan kwanakin ɗin, a nuna inda na faɗi sunan wani, na faɗi sifofi, na faɗi aiki. Idan ka san sifar ka ce wannan aikin na yin zagon ƙasa, to da kai nake. Hausawa suka ce wanda ya tsargu da shi ake. Dan me ka tsargu? Dan me? Dama da gasken kana yin zagon ƙasa kenan. Dan me za ka ci amana wata tafiya? Kar ka zama munafiki a duk inda kake. Mu fatan mu ga yan uwa, mu taimaki juna, muna nan har yau mu ne rauna. Har yau wannan ɗin kun gani dai a fili cewa waɗanda ba su yadda ba a ciki har da ɗan ƙasar waje. Sheikh Abdallah ɗan Najeriya ne? Ba ɗan Najeriya ba ne, amma an gayyace shi a Aso Rock ya halarci taron maulidin da bai iman da shi ba. Amma kai ɗan Shi'a ko kuma kuna malaman yan Shi'a ba ku isa a gayyato ku ba. Har yanzu ana mai da ku second class a ƙasar ku. Wannan ɗan Shi'a baya kishin shi, baya jin zafi. To mun muna son mu yaƙi wannan ta yadda 'ya'yanmu, ko da ba a yi wannan a zamanin mu ba, a lokacin 'ya'yanmu ya zama duk wani ɗan ƙasa ya zama kafaɗa da kafaɗa da 'yan Shi'a duk tarurruka na ƙasa. Ba za mu yarda a ci gaba da danna haƙƙin ɗan Shi'a ba. Wannan ne masu sarasura zo take yi. Dan me wani ya taɓa gaya wa Sheikh Sale a cikin irin taron sunan da suke na manya-manya na abin da ya shafi tsaro, abin da koyar da zaman lafiya. Kun san yayi wanda har suka ba shi certificate ɗin ambassador na zaman lafiya. To ɗaya babban fasto yake cewa sarki wani da kuke ganin shi, wani babban sarki a ƙasar nan, ƙilan ma shi ne sarkin na musulmi gaba ɗaya, yake cewa da yake tsoron ya ga wani gana da ku saboda tsoron talakawansa ne. Da za a gana a inda ba wanda zai sani, to a lokacin za ku gane ra'ayin shi, ba wai faɗa yake da ku ba, amma tsoron al'umma sai yake yi. Haka wannan babban faston yake, saboda shi abokin wancan sarkin. Yaushe za mu saura da kaskanci a irin wannan? Tare da cewa shi an ci muke, iyalan manzon Allah nake bi, mun fi kowa gata a musuluncin nan, saboda mu kadai ne muka ce addini za mu yi shi ne a koyarwar 'ya'yan manzon Allah zalla.
صلوا على محمد وآل محمد.
Amma sai a mai da Musa second class a cikin al'umma, wayanda suke bin su Yazidu su fi bugata, wayanda suke bin makisa 'ya'yan manzon Allah su fi bugata. Kuma a ƙasar mu da kowa ke da 'yancin yin abin da ya iman da shi, mu ci gaba da sauran haka. Muka ce a'a, mu ba za mu yarda da wannan ɗin. Duk wani ɗan Shi'a da muka yi wa laifi, wanda yau suke yaƙar Rasul Azam, suna yaƙar mu ne saboda wannan ɗin. So shi yasa wayanda suka yarda da mu, ko mun ƙarancin su, Ta gina wani waje ta kafa shi. Wasu wai dan ba su imani da tafiyan wakilin wannan marja'in ba, su tsaya su yi ku su yi wa marja'iyya juyin juya hali, juyin mulki akan haƙƙi na shari'a. Wannan ne muka ce wallahi ko ba daɗe ko ba jima, ko a duniya ko a lahira, sai sun yi da na sani. A matsayin mu na ɗan uwansu musulmi ne muke gaya musu, ba wai saboda muna tsoron wai muna jin mun yi wata asara a duniyance ba. Babu wani asara. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana a ranar alkiyama za a samu wasu, wani mutum, wani annabi shi kadai zai zo, wani da mutum biyu, wani da mutum uku, wani da biliyoyi, wani da yawan kaza. Idan aka je a mukamin wannan annabi ya ragu da ko bai ragu ba? Bai ragu ba, saboda ya aiki da takalifinsa, al'ummarsa ne ba su bi shi ba, ya sauke wajibinsa. Abinda mu zai dame mu shine me? Shine a ce mu ne muka zama sala wajen kawo wa shi'anci cikas a ƙasar mu. Ya zuwa yanzu babu shakka mun kawo wasu mutane cikas wanda su kuma sun so su yi amfani da shi'ancin ne ko da doron aƙalla aikin da muka asasa shi domin maslahar aƙida da shi'anci, su yi hau doron shi saboda isa zuwa ga muradunsu na duniya. Muka ce ba za mu yarda da wannan. Wannan ne babban laifin da muka yi musu. Muna ba su haƙuri a kan irin waɗannan laifukan babba da muka yi, musamman ne na fi kowa laifi, haka ɗabi'a ta take. Wallahi ba na riƙe da kowa in fasin. Duk wanda kaga na yi fushi da shi, na yi fushi dan Allah ne. Wallahi a iya sani na. Don haka ban ƙullaci kowa ba, hatta waɗannan 'yan uwa ɗin. Ba ni da ƙullaci, ban da fasinal ƙiyayya da ni da wani ɗan shi'a. Amma lokacin da nake faɗin abin da na faɗa a mimbari, haka sai Tabataba'i ya koya mana tun muna Ghana. Shi ya koya mana khitaba, aka koya mana cewa in za ka faɗi gaskiya ka faɗa da ƙarfi. Duk abin da ka yi iman da shi ka bayyanar da shi da ƙarfi. Su waɗanda na zauna da su a Gombe sun fi kowa sani na akan cewa ni ba ni da giɓi. Kuma na ci sha gaya musu, na ce idan na yi kuskure, lokacin da aka gyara mun kuskure na da gudu nake zuwa faɗa. Ni ba masu ba ne. Amma idan akwai ƙungiyoyin 'yan shi'a waɗanda suka ɗaukar makansu su cewa su masumai ne, to mu dai ba mu iman da ismar wani mutum saɓanin masumai 14 da muke da su a al'umman nan ba. Imamai 12 da manzon Allah da Fatima ta Zahra su ne masuman da muka iman da su a al'umman nan. Don haka muna kira ga sauran 'yan uwa, musamman mabiya Ahlul Baiti, mu haɗu a wannan wata mai albarka, mu ƙarfafi juna, mu daina cin dunduniyar juna. Bai dace da wata makoma da ake tsammanin alheri an assasa ta da nuna wayar da kai da fito da natijoji na alheri da sunan ma makoman shi'a ya zama wani dandali na gulma da ɓatanci da zagi da ƙoƙarin rufe duk wani alheri na sauran mabiya Ahlul Baiti kawai saboda kun saba da mutum a tunani ba. Ni ina ganin wanda ya asasa wannan abin nan makoma ɗin ya kamata shi ma ya wa kansa faɗa. Ya zama na ya ƙirƙiri yanayi ne da zai zama ana tattaunawa akan abin da ya shafi alheri. Idan akwai aibi to ka fito da aibi, babu shakka ƙofar nasiha a bayyane take. Amma duk lokacin da aka ji wai mun yi magana ana cewa ina faɗa, muna zagi, to sai a kawo zagin. Yana da kyau a ɗauko wa'annan bayanan cikakke sai a sa, sai in ji ni kaina wallahi a shirye nake in gyara, saboda ba masu yi ba ne ni. Kuma na san iya gaskiya ta kenan. Duk lokacin da na yi bayani, abin da na isa zuwa gare shi na bayanin kenan, na bahasi na, na ishtihadi na. Kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa wanda ya ishtihadi iyakan gaskiyarsa da ilimin da ya zo masa kenan, sai kuskure, yana da me? Yana da lada ɗaya. Idan ya dace yana da lada biyu. Shi wanda ya ƙoƙarin shi, abin da na yi ƙoƙari na kenan. Abin da shari'a ba ta so shine ganganci, ya zama da gangan kai. To Allah kuma ya san babu wani abu da muke yi Mimbarorin da muke hawa muke bayani wa 'yan Shi'a face abin da muke iman da shi, kuma gaskiyar da ta bayyana mana kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan musulmi, ya ƙara wa manzon Allah ɗaukaka. Wa sallallahu ala.